Matsalolin mai da ake fama da shi a ƙasar Nijar. To a yau mun zo muku da cikakken labarin abubuwan da suke faruwa wanda ake samun matsalar mai a ƙasar Nijar har ya kai mutane suna jeri, kuma cikin wannan jerin ana samun ma suna faɗace-faɗace a ciki saboda kowa yana so ya samu mai. To abin da shike faruwa, mutane da yawa suna alakantar da wannan matsalar zuwa wajen gwamnati. Wanda kuma gwamnati ya fito ya yi ma 'yan ƙasa jawabi. Ya nuna ma 'yan ƙasa cewa matsalar mai ba matsala bane na Soraz ko kuma matsala na Sonidep. Matsalar mai matsala ce ta 'yan kasuwan waɗanda ke ɗauko mai a Soraz wanda ba sa biyar kuɗi, suna ɗauko wannan mai kin bashi, sai sun zo sun zuba, in sun sai da man kuma ba wai su mai da kuɗin ba su ƙara ɗauko wani, a'a, wannan kuɗin sun canye su. To wannan matsalar ita ce aka dakatar na cewa duk wanda zai tafiya Soraz ɗaukan mai, ko waye shi, ko waye shi, inda yana da gidan mai, in zai tafiya Soraz ɗauko mai, dole sai ya je da kuɗi ƙasa ya zuba wannan kuɗin a bashi mai. In bai zuba kuɗi ba, bai samun mai. To kun ji matsalolin da suke faruwa wanda an ka fito an yi ma 'yan ƙasa bayanin bisa ke ga cewa matsala ba wai babu mai bane a Soraz ko kuma ba wai 'yan Sonidep sun hana bada mai bane, amma ni sun hana bada bashi. Sannan kuma an ƙara magana na cewa maikin da ake ɗaukowa a da, bayan an ɗauko shi bashin, ba a sanin inda ake sa mai. Ana zargin cewa ana fidda maikin ta hanyar fraud, ana kai ma ƴan ta'adda, ana fidda shi ma ƙasar Nijar. Kuma kowa ya sani da ƙasar Najeriya suna fama da matsalar mai su ma. Ana fidda wannan man ana shiga da shi ƙasashe waɗanda ba ƙasar Nijar ba, ana rarraba musu wannan maikin a maimakon ƴan Nijar su yi amfani da wannan maikin. Sai wanga lokaci da ya zo aka samu ga matsala ta maikin, sai aka yi ta bincike, aka yi ta bincike, sai aka gano man da ake zakuwa ake ba 'yan kasuwa su je su zuba cikin station, suna hidda wannan maikin ta fraud, suna rarraba shi da waɗanda ba su kamata ba. Sai aka ɗauki mataki, yanzu kuma aka yi ta bincike a samu a ciyo kan wannan matsalar, a gani citerne nawa ne ke isa, mota nawa ke isa a ini wanda za ta isa 'yan Nijar su sha, kamar mota nawa za su isa 'yan Nijar su sha su ga ini, wanda wannan motar 'yan an ka bada za ta wadatar da mai ko ina, kowane ɗan Nijar kuma zai samu mai. Mun ji matsala ta 'yan kasuwa, suna da matsaloli, ba su biyar kuɗin mai, suna ɗauko shi bashi, suna cutar 'yan Nijar kenan. Sai matsala ta biyu ta 'yan Sonidep. Matsala 'yan Sonidep kuma kuna da matsala, ku ne adda babban matsala 'yan Sonidep. Yau meye amfanin Soraz, meye amfanin Sonidep? Babu station ko guda a ƙasar Niger wadda adda suna Sonidep ta 'yan ƙasa, wadda za ku ɗauko mai daga Soraz ku zuba man gwamnati, station kin gwamnati, citerne kin gwamnati, ma'aikata kuma suna ƙarƙashin gwamnati. Misa 'yan Sonidep ba ku da station a Niger? Misa sai 'yan kasuwa kawai kuke sai da maman Niger suna war sun kaga dama? Misa haka? Kuma kuna da laifi wanga wuri kin Sonidep. In za ku buɗe station station naku, ku zuba mai na ƙasa, ku saida ma ƴan ƙasa, ku bar kwante, ku bar lissahi da waɗannan ƴan kasuwan za su kama ƙasashen mu ci gaba. Kullum muna faɗi, gwamnati ya fito yi kasuwanci. Waɗannan ƴan kasuwan su gurin su kashe ƙasar Niger, ba gurin su ƙasar Niger ci gaba ba. Kenan ƴan Sonidep, yana da kyawu ku buɗe station. Kuma mataki na gaba da muke so gwamnati ya ɗauka zuwa ga waɗannan station station da a cikin Yamai da sauran jihohi, ya kamata a sa doka ba a yin station cikin gari barkatai. Yau a cikin garin Yamai in ka je za ka samu station sama da dubu nawa a cikin gari, sama da dubu nawa a cikin gari. Za ka samu duk kowane metar 50 za ka iske station. Wannan sun yawa. Allah shi kiyaye, Allah shi kare, in an ka samu matsala irin wanda aka samu a America, gobara ta tashi ana iska, garin Yamai ya zai zama? Kun yi kanku lissafi, garin Yamai ya zai zama? Yanda an kai station barkatai ba bisa tsari ba. Ya kamata gwamnati ya sa doka a rufe sauran istationuka na a maida su cikin daji. Dama cikin daji ake da buƙatar station station, saman manyan hanyoyi na voyage, na bulaguro kenan, saman su ake buƙatar station, ba cikin gari ba. Yau station kin da a cikin garin Yamai sun yi yawa. Yau station kin da akwai cikin region region sun yi yawa. Kuma cikin gari tsumbul kasan gidaje, mutane kuna kwana cikin risk, kuna kwana cikin essence, kuna kwana cikin gas, kuna kwana cikin duka irin mai mai haɗari a duniya, wanda in fita ta kama shi ba sai inda za abin zai abin gaba zai zama ba. Kenan gwamnati, wanga wuri ya kamata ku kama istasinukan Niger tsari.
Saura na cikin gari ku rufe su. Kamata ya ce duk quartier station guda ce, duk quartier station guda. Yau ko Turai da sun ka yi motoci ba su yin station barkatai cikin gari. Za ka shiga quartier uku, quartier huɗu, ba ka samu station ba. Quartier uku, quartier huɗu za ka shiga a cikin Turai kin da sun yi motoci barkatai. Motar da za ka samu cikin gari guda na Turai za ka samu a Nijar ba mu da waɗannan motocin. Cikin gari guda ne za ka samu motoci na Turai barkatai, a wanda in ka haɗe motocin Nijar gaba ɗai ba za su kai yawan waɗannan motocin ba. Amma a cikin garin za ka samu station guda ce za ka samu, cikin ka samu da samu biyu. Duka suna yin station cikin daji inda babu haɗari, inda babu gidaje. Amma muddin ana yin station cikin gidaje, ana kwana, mutane kuna kwana, in wani haɗari ya samu wannan station kin ta kama ana iska, ga station nan barkatai, kenan ƙasar shi kenan an sa cikin haɗari kenan. Kenan muna kira gwamnati ya ɗauki mataki ga waɗannan station kin, kuma muna kira ga ƴan SONIDEP su ma su buɗe station station nasu yanda za su sai da ma ƴan ƙasa mai da arha. Saboda firjan ma'anan shine lokacin da aka fiddo shinkafa ta Niger da gwamnati ke so a saida ma talakawa ita da arha, ai gwamnati shi da kanshi ya je wannan shinkafar ya aje ta OPVN da kanshi, ya ce a saida ma talakawa da arha. Misa bai saida ma ƴan kasuwa ba, ƴan kasuwa su saida ma talakawa? Misa bai haka ba? Sai ya ce shi zai ɗaukar nauyi ya saida ma talakawa, saboda ya san ƴan kasuwa ba su saida ma talakawa shi da sauƙi. To misa isan cikin Niger na Niger ne, ana son ƴan Niger su sha shi da sauƙi, sai a saida ma ƴan kasuwa, ƴan kasuwa kuma su je su saida ma talaka. Kenan gwamnati ya saida ma ƴan kasuwa da farashi mai sauƙi, su kuma ƴan kasuwa sun azata su riba, sun saida ma talakawa. To in gwamnati ne zai ɗauko man ya saida ma shi da kanshi da talakawa fa? Kenan dan shi muke so ƴan SONIDEP ku buɗe station station naku, ku sai citerne citerne naku na ɗaukan mai, ku ɗauki ma'aikata ƴan Niger. Kuma muna buƙatar ba dole sai station kaɗai muke so gwamnati ya buɗa ba, duk wasu shaguna na abinci, in ma da son samu hada na tuwahi da na kayan cikin ɗaki, gwamnati ya buɗe nashi. In ka ga dama ka sai na 'yan kasuwa, ka ga dama ka sai na gwamnati. Gwamnatoci suna sana'a. Waɗanda a cikin ƙasashen Larabawa sun sani gwamnatocin suna buɗe sana'a. Waɗanda a cikin ƙasashen Turawa sun sani gwamnatocin suna buɗe sana'a. Waɗanda a cikin ƙasashe na Yahudawa ma sun sani gwamnatocin suna buɗe sana'a. Ƙasar Nijar ce zaka samu station mai namu, amma ba mu da station. Me yi amfani to? Dan shi kullum ina magana ta arzikin Nijar bai yin amfani ga ƴan Nijar, saboda shugaban nan namu sun sa son zuciya, sun ɗauka gwamnati bai kasuwanci. Yau gwamnatin Nijar in ba ma'aikatu ma'aikatu na gwamnati ba waɗanda ake yi, ina ne? Kwaɗa mana shago guda na gwamnati, kwaɗa mana station guda ta gwamnati, kwaɗa mana wani abu na kasuwanci bisu guda, ku ci mana ga bis ta gwamnati, kwaɗa mana su. Ba su yi. Kenan dole 'yan kasuwa su yi ma 'yan ƙasa walakanci, saboda komai yana hannunsu. Kenan gwamnati ya buɗe kasuwanci, kuma waɗanda za a zuba cikin waɗannan kasuwancin a ɗauki mataki mataki mai tsauri a kansu, yanda dukiyar Nijar za ta ɓaci ba. Muna fatan 'yan Nijar kun natsu da wanga bayanin, kuma kun gamsu da matsalar mai ina ta samo asali, kuma za ku raba wanga bidiyon 'yan uwa su sani matsalar mai ga inda take. Mun gode, 'yan uwa.